Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Musamman ma dai irin ziyarar da shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore, ya dai kai can ƙasar ta Moscow, inda ya gagarumin tada hankulan ECOWAS da kuma karan kanta ƙasashen yammacin ƙasashen Turawan Yamma da kuma ƙasar ta Faransa, musamman ma dai akan irin yadda shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin shine da ya turo jirgi tare kuma da wasu jirage wanda za su bashi kariya, kusan jirage uku, su zo su ɗauko Ibrahim Traore tun daga Burkina Faso su kai shi har ƙasar Moscow. Kuma hakan aka yi, wanda hakan ya gagarumin taruwa da Faransa da ECOWAS hankali, domin da ya kaf Afirka babu wani shugaba da aka taɓa yi wa rakiya, sannan kuma a sashi a jirgi, a bashi jiragen yaƙi jet har guda uku su dinga gadin sa sama da Ibrahim Traore. Domin ko kwanakin baya ma da shugabannin Afirka suka kai ziyara lokacin da za a jana'izar Queen Elizabeth a can ƙasar ta Ingila, a bus guda ɗaya aka haɗe su gaba ɗaya. Shi yasa dai Kaftin Ibrahim Traore ya yi fice. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda Burkina Faso ta amince da ƙasar ta Rasha, inda ta ba wani kamfani mallakin ƙasar ta Rasha damar fara haƙar gwalagwalai a cikin ƙasar. Isa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai ziyarar da Kaftin Ibrahim Traore ya kai zuwa can ƙasar ta Moscow a daidai lokacin da ake bikin shekaru 80 kenan da aka yi gwagwarmaya da kuma gwabza yaƙi daban-daban, wanda aka kulla wannan gudanar da murna a cikin ƙasar ta Moscow kamar yadda aka saba. Alhamdulillah dai daga cikin manya-manyan shugabannin ƙasashe da aka gayyata har da shugaban ƙasar na Afirka, wato Kaftin Ibrahim Traore, domin shi ba ma iya gayyata aka yi ba, jirage aka turo guda huɗu, ɗaya wanda za ta ɗauke shi, guda ukun kuma waɗanda za su ba shi kariya, domin jiragen yaƙi ne. Kuma kan aka yi tun daga ƙasar ta Rasha, wato birnin Moscow. Shugaban ƙasar Vladimir Putin ya turo tawaga ta musamman domin a zo a ɗauki Kaftin Ibrahim Traore, wanda akan yi gagarin ba wa dubbannin al'umma mamaki irin yadda 'yan ƙasashen Afirka, musamman ma Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma wasu ƙasashen Najeriya, suka nuna gagarumin murna da kuma jin daɗi irin yadda aka fara daraja 'yan Afirka kuma aka fara daraja shugabannin Afirka, musamman ma dai na ɓangaren mulkin soji. Domin fa tabbas al'ummar Nijar sun bayyana kan cewa sun fi kowa farin ciki, sai dai kuma al'ummar Burkina Faso gani suke fa sun fi 'yan Nijar farin ciki, su ma haka al'ummar Mali gani suke fa sun fi kowa farin ciki da irin yadda Vladimir Putin ya karrama ɗaya daga cikin su, wato Kaftin Ibrahim Traore. Sai dai 'yan Najeriya kuma suna ta takaici ne akan cewa su ma ina ma a samu gwarzo irin Ibrahim Traore shi ma ya karɓa iko a ƙasar, domin ƙasar ta ci gaba, domin ƙasar tana tarin albarkatu. Amma saboda gurɓatattun shugabanni da kuma wannan dimokuraɗiyyar, shi yasa dai abubuwan dai har yanzu dai ba sa haifar da ɗa mai ido. Daga cikin wannan ziyarar da Kaftin Ibrahim Traore kai na gudanar da murna da za a birnin Moscow, ya haɗu da Kim Jong, wato shugaban ƙasar North Korea, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin hatsabiban shugabanni na duniya wanda ake jin tsoro, ga kuma Vladimir Putin, ga kuma shugaban ƙasar China, da dai wasu manya-manyan shugabannin ƙasashe wanda suna da ikon faɗa a jiya ƙasa a duniya ma baki ɗaya, kuma waɗanda suna ɗaya daga cikin shugabannin duniya da ake jin tsoro. Kaftin Ibrahim Traore dai a yanzu haka yana can birnin Moscow, yayin da ake ci gaba da bashi kulawa da kuma jin daɗi irin yadda Kaftin Ibrahim Traore shi ma dai ya fito ya bayyana irin farin cikinsa da wannan ziyara da ya kai, da kuma irin yadda Vladimir Putin ya nuna masa ƙauna, inda ya ɗauke shi tamkar ɗan cikinsa wadda ya haifa. Shugaban al'umma da dama ma sun fara tunani kan cewa wai anya ma Vladimir Putin ba shine mahaifin Kaftin Ibrahim Traore ba, saboda irin wannan kariya da kuma nuna soyayya da yake nuna masa. Haka zalika dai Burkina Faso dai ta baiwa wani kamfanin Rasha lasisin haƙar zinari a cikin ƙasar. Gwamnatin Burkina Faso ta ɗauki wannan mataki ne a yunƙurinta na ƙara samun kuɗin shiga daga ɓangaren zinari a daidai lokacin da farashin zinari ya yi sama a kasuwannin duniya. Burkina Faso ta baiwa wani kamfanin Rasha na Nordgold lasisin haƙar ma'adanai domin wani aikin haƙar zinari, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso da ke yammacin Afirka ta bayyana, bayan ficewanta daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, da kuma datse hulɗa da ƙasar ta Faransa. Gwamnatin Burkina Faso ta ɗauki wannan mataki ne a yunƙurinta na ƙara samun kuɗaɗe na shiga daga ɓangaren haƙar zinari a daidai lokacin da farashin zinari yake ci gaba da ƙara tashin goron zabi a cikin kasuwannin duniya. Hakan ne da ya sa Burkina Faso take ganin ya dace kuma ta aminta da kamfanin na Nordgold mallakin ƙasar ta Rasha, inda ta mallaka musu lasisin fara haƙar ma'adanai a cikin ƙasar. Wannan yunkurin wata alama ce da ke nuna ƙarfin dangantaka tsakanin Rasha da kuma Burkina Faso, wato tsakanin Kaftin Ibrahim Traore da kuma Vladimir Putin. A Daidai lokacin da gwamnatin sojin ta Burkina Faso wadda ta ƙwace mulki a shekara ta 2022 ke ƙoƙarin gujewa ƙawayenta na ƙasashen yamma, inda kuma take ƙoƙarin karkata akalanta zuwa birnin Moscow. Ma'adanan zinari ta New wadda ke a lardin Koudougou da ke Burkina na da girman maraban kilomita 52, wanda Jilbe Burkina ne ke da lasisin, inda a halin yanzu ya koma hannun Nordgold. Wato a baya dai Jilbe Burkina su ne dai suke da lasisin haƙar wannan gwalagwalai mai girman maraba'in kilomita 52, inda kuma yanzu kamfanin Nordgold ta mallaki wannan lasisi ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Burkina Faso. Sai dai dama ta Nordgold na aikin haƙar zinari a Bisa da kuma Bole, yanzu kuma ta ƙara samun wannan gagarumin dama tare kuma da samun cikakken lasisi. Majalisar Ministoci a ranar Alhamis ta bayyana cewa ana sa ran ma'adanar ta New za ta samar da tan 20 ko kuma ton 21 na zinari a lasisin da aka bata na shekara 8. Wato dai an ba kamfanin na Nordgold lasisin haƙar ma'adanan ne na tsawon shekaru 8, kafin nan kuma daga bisani za a duba yiwuwar ƙarawa, inda wasu 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso suke ganin cewa ai gwara ma ba su lasisin ta har abadan abadina. Amma sai dai wasu kuma suna cewa a'a, ba su lasisin da aka yi na tsawon shekaru 8 hakan yayi, domin a ga su ma a ga gudun ruwan nasu. Burkina Faso da ke yaƙi da 'yan ta'adda tun a shekara ta 2015 ta kasance ƙasa mai arzikin zinari, a cewar wata ƙungiya mai zaman kanta ta Suicide wadda ke nazarin haƙar ma'adanai. Ƙasar ta samar da fiye da tan 58 a shekara ta 2023 kacal. Kamfanonin haƙar ma'adanai da ke aiki a wurin sun haɗa da Endeavour Mining da kuma IAMGOLD na can ƙasar Canada da kuma kamfanin Australia na West Africa Resources. Sai kuma ULF Lesin, shugaban shirin Sahel na gidauniyar Konrad Adenauer ta Jamus ce haɗin kai da Nordgold da sauran masana'antun haƙo ma'adanai na da muhimmanci ga gwamnatin Burkina Faso yayin da ƙasar ke fuskantar matsalar kasafin kuɗi. Sai dai kuma Allah ya riga da ya hore wa ƙasar tarin arziki, musamman ma dai na zinari. Duk da cewa aikin na New zai kasance a wani wuri da ƙananan masu haƙar ma'adanai ke aiki, zai hana masu haƙar ma'adanan damar da suke da ita na samun kuɗaɗen amfani, in ji shi. Kuma kazalika dai Kaftin Ibrahim Traore yana ci gaba da nuna farin cikinsa da kuma jin daɗi irin yadda suke ci gaba da ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar ta Moscow, da kuma irin yadda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke ci gaba da ƙara nuna ƙauna ga ƙasashen yammacin Afirka. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai Rasha ta karkato akalanta ne zuwa Afirka domin ita ma ta wata samu rabanta, sai dai kuma mutane da dama suna faɗa akan cewa ai ƙasar ta Rasha ta kasance ƙasa ce bayan koya tana samun moruwa a ƙasa, to tana da burin ta ga ƙasa ta inganta kuma tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka tare da kuma tabbatar da ingancin tsaro, ba kamar sauran ƙasashe ba su ringa sa ana kashe ku su kuma suna kwashe ma'adanan ku, sannan ba abin da suke tsinana muku. Domin idan aka yi duba da ƙasar ta Faransa, irin yadda aka ɗiba shekaru aru-aru suna suka yi mulkin mallaka da kuma yadda aka ɗiba shekaru aru-aru bayan an samu 'yancin kai suna ci gaba da kwasar ma'adanai, babu wani abun a zuwa ganin da suka tsinana a Nijar ɗin da kuma Mali da Burkina Faso. Amma yanzu gashi nan daga fara alaƙa da ƙasar ta Rasha, ita karan kanta al'ummar Nijar sun san cewa sun fara samun ci gaba. Haka zalika su karan kansu al'ummar Mali da Burkina Faso sun san cewa tabbas sauyi ya zo. Kai ba ma iya wa'annan ƙasashe ba, hatta yankin yammacin Afirka ma ta yamma sun san cewa tabbas an fara samun ci gaba, musamman ma dai a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Da irin munafurce-munafurce da ake ci gaba da kullawa ƙasashen guda uku na AES, amma kuma suna ci gaba da ƙara samun gagarumin ci gaba sakamakon yadda sun tsaye da zuciyarsu guri guda, kuma kazalika sun zo ne domin taimakon al'umma, ba wasu ma su tara dukiya su ringa cillawa zuwa ƙasashen duniya suna zuwa suna watayawa tare da iyalansu ba.